Assalamu alaikum, Adamu Bura Potiskum, barka da shigowa wannan zaure na zantawa. Muna tare da Adamu Bura Potiskum, matashin ɗan siyasa na jam'iyyar APC daga jihar Yobe. Adamu Bura, yawanci an saba jinka wa imma maganar gwamna Mai Mala Buni na jihar Yobe da sauran masu riƙe da mukamai a jihar Yobe. Ga maganar sakataren gwamnatin jihar Yobe, Baba Malam Wali, da ake cewa kusan tun da aka ƙirƙiri jihar shi ya fi daɗewa kan wannan mukami na sakataren gwamnatin jihar ta Yobe da ke arewa maso gabashin Najeriya. Me za ka ce a kansa ne?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Aman Nasiru, na ji daɗin wannan tambayar da kama. Da farko dai abin da zan ce shine, ka san Hausawa sun ce ƙarya fure take ba ta 'ya'ya. Kuma ba ka taɓa jin inda aka ce ƙaryar mutum, gaskiyar mutum ta ƙare ba, sai dai a ce ƙaryarsa ta ƙare. Wannan daɗewa da Baba Malam Wali ya yi a matsayin sakataren gwamnati, wanda yanzu yana kusan shekara 10 a matsayin sakataren gwamnati a jihar Yobe. To ba komai ba ne man Nasiru, shine jajircewa, riƙon amana, sanin ya kamata, sanin makamar aiki da ƙoƙari wajen ganin an samu ci gaba a jihar Yobe, da ƙoƙari wajen ganin an yi ayyukan alkhairi a jihar Yobe. Kuma alhamdulillahi kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Baba Malam Wali a matsayinsa na sakataren gwamnati ya yi abin a yaba masa, ya yi abin a zo a gani. Kuma alhamdulillahi mai girma gwamna Mai Mala Buni dukkan damammakin da ya kamata ya bashi yana bashi, ba don komai ba sai don irin loyaltinsa da irin haƙurinsa da dattakunsa da kuma yanda babu abin da ya haɗa shi da almundahana, babu abin da ya haɗa shi da zalunci, babu abin da ya haɗa shi da hassada. Duk wani quality da capacity Baba Malam Wali yana da shi a matsayinsa na sakataren gwamnati. Man Nasiru, Baba Malam Wali MNI shi ne da yake da ilimin addini da na zamani. Man Nasiru, duk wanda yake da ilimin addini da na zamani ba a taruwa a zama ɗaya, amma za ka same shi daban yake. Ba ci gaban aljihunsa ba ne a gabansa, ba ɗiban kuɗin talakawan Yobe ba ne a gabansa. Burinsa shine ayyukan alkhairi a jihar Yobe, a bujiro da ayyukan alkhairi a jihar Yobe. Alhamdulillahi ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna an yi ayyuka na a zo a gani a jihar Yobe, birni da karkara, ƙauye da birni da karkara, ba inda ayyukan mai girma gwamna Mai Mala Buni bai je ba. Ya kawo ci gaba a jihar Yobe, kuma dukkan shawarwari Baba Malam Wali idan ya bawa mai girma gwamna yana ɗauka, ba don komai ba sai don amanarsa. Baya ba da shawara don interest ɗin kansa ko don biyan buƙatar kansa, sai don yanda za a ciyar da jihar Yobe gaba, sai don yanda za a samu yanda za a ci gaba da ayyukan ci gaba a jihar Yobe na raya karkara, birni da ƙauye. Kuma wallahi man Nasiru, ina so in tabbatar maka, Baba Malam Wali da ake ce masa Baba Malam Wali, to wallahi waliyi ne da gaske. Baba Malam Wali duk inda ɗan aljanna yake ya kai. Saboda man Nasiru, abin da zai baka sha'awa da Baba Malam Wali, sai ka zo kusa da shi za ka gane waye Baba Malam Wali. Mutum ne wanda ba ruwansa da riya, baya yaudara, ba maƙaryaci ba ne. Dukkan wani damammaki ba wanda gwamna baya bashi. Yau ɗin nan mai girma a sakataren gwamnati, ni na sani za ka samu sama da mutum 200 wanda yake ɗaukan nauyin school fees ɗinsu da shopping ɗinsu, wanda suke secondary school da high institution, wanda shi yake ɗaukan nauyinsu har yau har gobe. Man Nasiru, wannan ba ƙaramin dattaku ba ne, ba ƙaramin abun alkhairi ba ne. Sa'an nan man Nasiru, idan ka je gidan Baba Malam Wali a Damaturu, yau ya yi sakataren gwamnati yana kusan shekara 10, idan aka ce ma wannan gidansa ne, za ka ce ƙarya ne. Za ka samu ciyaman na local government ko kwamishina gidansa ya fi na Baba Malam Wali. Wannan yana nuni da Baba Malam Wali mutumin kirki ne, Baba Malam Wali dattijo ne, Baba Malam Wali mai amana ne. Ba yana sakataren gwamnati ba ne don ya saci kuɗin al'umma, ba yana sakataren gwamnati ba ne don gina kansa da shi da 'ya'yansa. Yana yi ne don gina talakawan jihar Yobe, don samun ayyukan ci gaba a jihar Yobe, don bujiro da ayyukan alkhairi a jihar Yobe. Shi yasa suke aiki kai da kai da mai girma gwamna Mai Mala Buni, kuma akwai amana mai ƙarfi a tsakaninsu. Ba ran da Baba Malam Wali zai ci amanar gwamna, ba ran da Baba Malam Wali zai ci amanar al'ummar jihar Yobe, ba ran da Baba Malam Wali za a haɗa kai da shi ko wani ɗan kwangila za su yi kashe mu raba. Idan akwai shi a jihar Yobe, duk wanda ya fito min da shi zan ba shi naira miliyan 1. Man Nasiru, alhamdulillahi, Baba Malam Wali dattijo ne, mun yarda da tsarinsa, mun yarda da yadda yake gudanar da ayyukansa, mun yarda da yadda yake tafiyar da gwamnati a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Mai Mala Buni. Dukkan nasarar jihar Yobe yana duk nasarar da mai girma gwamna ya samu a mulkinsa a jihar Yobe, Baba Malam Wali yana ɗaya daga cikin wanda suka ba da gudunmawa wajen samun wannan alkhairan. Don haka alhamdulillahi muna gode wa mai girma gwamna, muna gode wa Baba Malam Wali. Man Nasiru, mai girma gwamna Mai Mala Buni duk sanda ya fita birnin tarayya, za ka same shi a hukumomi daban-daban, manyan ƙungiyoyi na international, manyan ƙungiyoyi daban-daban, don nemo aikin alkhairi ya kawo jihar Yobe. Idan ya shigo jihar Yobe da aikin alkhairi, Man Nasiru, zai sake creating aikin alkhairi a jihar Yobe. Duk in zai fita daga jihar Yobe sai ya dasa aikin alkhairi a jihar Yobe sa'an nan ya fita. Ko kwanan nan, Man Nasiru, kafin ya fita an yi EXCO wanda ya cire 1.4 biliyan naira don a palliatives wajen tallafawa masu ƙananan ƙarfi da wanda ibtila'in ruwa ya same su, wanda kowane mutum ɗaya zai samu 50,000, mutum 25,000. Wannan ba ƙaramin abu alkhairi ba ne. Sannan Man Nasiru, ya ba da final approval na aikin Muhammadu Buhari a International Cargo na jihar Yobe, wanda ya ba da final approval shi ma. Sannan ya ba da approval na gina kasuwar zamani a Yunusari, ya ba da approval na gina kasuwar zamani a Galda. Akwai titi na tsakanin Fika da Malori, shi ma ba da approval. Alhamdulillahi, mun yarda da jagorancin mai girma gwamna. Duk wanda ya ce ma baya jin daɗin mulkin mai girma gwamna Mai Mala Buni, za ka samu ɗan tashi biya ne, ɗan siyasar jari hujja ne, ba mai son ci gaban talakawa ba ne, ba mai son ci gaban al'ummar jihar Yobe ba ne, sai dai kishin aljifinsa da kishin iyalansa. Wannan shine duk wanda kaga yana hasada da mai girma gwamna, duk wanda kaga yana hasada da Baba Malam Wali, Man Nasiru, wallahi za ka samu ba mutumin kirki ba ne. Baba Malam Wali mun yarda da ƙoƙarinsa, mun yarda da jajircewarsa, mun yarda da yadda yake gudanar da aiki. Ba za ka taɓa ganin sa yana fushi ba, ba za ka taɓa ganin sa ya ga mutum ya canza fuska ba, ba za ka taɓa neman alfarma in bai ma yanda kake so ba, zai ma kuma daidai gwargwado. So irin su Baba Malam Wali sun cancanta kowane irin dama mai girma gwamna ya kamata ya ba su. Ba ran da zai ci amanar gwamna, ba ran da zai ci amanar mai girma Ibrahim Gaidam, babu ran da zai ci amanar gwamnatin jihar Yobe. Kuma dukkan ayyuka na alkhairi wanda za a samu ci gaba na raya karkara, birni da ƙauye, Baba Malam Wali yana ba da gudunmawa 100% a mai girma gwamna wajen ganin sun yi aiki kai da kai, an samu ci gaba da irin wannan ayyukan. Talaka me yake so, Man Nasiru? Ka ba shi tsaro, ruwan sha, ilimi, kiwon lafiya, tattalin arziki, empowerment. Man Nasiru, shine abin da talaka yake so. Alhamdulillahi, mai girma gwamna ya yi, yana ci gaba da yi ayyukan da ya a shekara 5. Idan akwai gwamnan da zai iya shekara 16, constitution ya ba da dama gwamna ya yi shekara 16, gwamnoni da yawa za ka same su ba za su iya aikin da ya a shekara 5 ba. Man Nasiru, abin da zai baka farin ciki da mai girma gwamna Mai Mala Buni, wallahi tallahi Man Nasiru, duk arewacin Najeriya ba gwamna mai haƙurin Mai Mala Buni, ba gwamna mai dattako Mai Mala Buni. Wasu mutane da suka ci amanar gwamna a baya, mutanen da suka yi rashin kirki a gwamna, yau suna cikin gwamnati tsundum, suna jin daɗin gwamnati, suna da muƙami a gwamnati, amma ko a jikinsa saboda zuciyarsa ɗaya ne, bai dame shi ba, ba sa gabansa. Amma in su ne shi, Man Nasiru, ba za su mara haka ba. Shi yasa Allah yake kullum yake ci gaba da taimakon mai girma gwamna Mai Mala Buni. Kuma wallahi Man Nasiru, Mai Mala Buni mutumin kirki ne. Mai Mala Buni shine Malam Aminu Kanon wannan zamanin. Mun yarda da yadda yake tafiyar da mulkinsa, mun yarda da yadda yake gudanar da ayyukansa. Talaka yana jin daɗin mulkin Mai Mala Buni. Kullum ƙoƙarinsa talaka ya ji daɗi.
Kullum ƙoƙarinsa ya ji babu ba, ya ji ba baya son ya ji ƙorafi daga talaka, baya so ya ji talaka yana cikin wani hali marar daɗi. Wannan shi yasa muke ƙaunar mai girma gwamna Mai Mala Buni, kuma muke ƙaunar sakataren gwamnati. Allah Ubangiji ya saka wa Baba Malam Wali, Allah Ubangiji ya saka wa mai girma gwamna Mai Mala Buni.
To wannan kenan. Adamu Bura Potiskum, sai harkar siyasa, wacce kuma kai ɗan jam'iyyar APC ne mai mulki a jihar ta Yobe, inda ake da Muhammad Gadaka a matsayin shugaban jam'iyyar, wanda na ga shi ma kusan za a iya cewa koyaushe kai maganar jam'iyyar APC za ka ji Muhammad Gadaka a jihar Yobe. Me za ka ce kan irin yadda yake gudanar da salon siyasarsa a wannan jihar da take arewa maso gabas kuma take iyaka har ma da ƙasashen waje kamar jamhuriyar Nijar?
Alhamdulillah man Nasiru, ka san an ce ana dara wa ake cirewa. Wato Honorable Muhammad Gadaka Bilged Madakin Gudi mutumin kirki ne, Muhammad Gadaka dattijo ne, Muhammad Gadaka ɗan kasuwa ne, attajiri ne, mutum ne wanda yake nemo kuɗaɗensa ta wani gurare daban ya zo ya kashe akan mai girma gwamna Mai Mala Buni. Yau idan Muhammad Gadaka yana da 1 biliyan, zai iya kashe 900 miliyan akan mai girma gwamna Mai Mala Buni. Yana ƙaunar Mai Mala Buni 100%, yana son ci gaban mai girma gwamna 100%. Man Nasiru, barin gaya maka ji, duk zombi Yobe South da wanda suke da manyan kujera zaɓaɓɓu da political appointment, ba wanda yake taimakon al'umma irin Muhammad Gadaka, ba wanda yake ayyukan da Muhammad Gadaka yake, ba wanda yake sauraron talakawa, ba babba ba yaro ba mace ba namiji irin Muhammad Gadaka. Kullum a cikin taimakon al'umma yake, kullum ƙoƙarinsa talaka ya tashi, kullum ƙoƙarinsa ya gina mutane, kullum ƙoƙarinsa jam'iyyar APC ta yi ƙarfi. Kuma alhamdulillahi jam'iyyar APC ta gama ƙarfi. Jam'iyyar APC duk abin da ake nema Muhammad Gadaka yi ƙarƙashin jagorancin gwamna Mai Mala Buni, Muhammad Gadaka ya yi a jam'iyyar APC a jihar Yobe. Muhammad Gadaka shi kaɗai ne man Nasiru, duk ran da zai shigo Yobe, kafin su fita daga Yobe za ka samu zai bota na 30 miliyan, 25 miliyan, sama da haka ma, mai 500,000, mai 300, mai 200, mai miliyan 1 sai ya raba, mai 100,000. Wannan duk ran da ya shigo Yobe sai ya wannan alkhairin. Man Nasiru, ko a kwanakin nan ya yi empowerment a ɓoye, kowane local government ya cire mutum biyu a local government 17, ya ba su tallafin kuɗi in aka haɗa duka naira miliyan 40. Wannan Muhammad Gadaka ne kwanan nan. Bilget ɗin da ake cewa Bilget ne, Muhammad Gadaka kan ɗaki ne sai an taru. Duk Muhammad Gadaka a murucin kan dutse ne. Muhammad Gadaka ya cancanta a yaba masa. Muhammad Gadaka mutumin kirki ne. Muhammad Gadaka mun yarda da jagorancinsa, za mu ci gaba da mara masa baya. Ya yi qualifying ya zama koma menene, yana da capacity, yana da quality. Daga kallon Muhammad Gadaka ka san cewa attajiri ne. Daga kallon Muhammad Gadaka ka san akwai mulki a jikinsa. Daga kallon Muhammad Gadaka ka san mutumin kirki ne. Daga kallon Muhammad Gadaka mutum ne wanda baya son haniya, mutum ne wanda ba shi da hasada, mutum ne wanda kullum burinsa na ƙasa ya tashi. Tun da ya taso, ni mai gidana ne over 20 years man Nasiru, na san shi, na san abin da yake, na san abin da ba zai iya yi ba. Baya son wulaƙanta ɗan adam, baya so a ci mutuncin ɗan adam. Ƙoƙarin da Muhammad Gadaka yake yi da irin abin da yake tun da aka dawo dimokuraɗiyya 1999, ba taɓa shugaban jam'iyya mai capacity da quality irin Muhammad Gadaka ba, ba taɓa shugaban jam'iyya mai alkhairi, mai taimakon mutane, taimakon da in ya maka kai ma za ka taimaki wani ba irin Muhammad Gadaka ba. Abin da za mu ce sai dai Allah Ubangiji ya ƙara mar ƙarfin gwiwa, mai girma gwamna ya ci gaba da mara masa baya, ya ci gaba da ƙara wa jam'iyyar APC ƙarfi, ya ci gaba da rusa ƙananan jam'iyyun adawa wanda dama already mai girma gwamna ya yi jana'izar su, Muhammad Gadaka ya binne su. Alhamdulillahi, dole mu marawa, dole mu gode wa mai girma gwamna Mai Mala Buni, dole mu gode wa Muhammad Gadaka yanda kansa haɗe yake, kuma ga amanar da yake tsakaninsu. Ba ran da Muhammad Gadaka zai ci amanar mai girma gwamna, ba ran da Muhammad Gadaka zai ci amanar jam'iyyar APC, ba ran da Muhammad Gadaka zai ci amanar al'ummar jihar Yobe. Don haka muna godiya 100%, za mu ci gaba da mara musu baya 100%. Sannan ina so ne amfani da wannan dama man Nasiru na daɗa jan hankalin wasu shugabanni wanda yanzu tun yanzu sun fara mitin suna neman gwamna a jihar Yobe, ko a mutu ko a rai. Amma su sani man Nasiru ba za a mutu ba, amma su sani mulkin Allah bai ba su saboda halin su baya da kyau. Ba zai yiwu yau ko shekara 2 mai girma gwamna bai cika ba. Idan ba za ku a fito a haɗa a mara masa baya ya gama mulkinsa lafiya ba, ya gama mulkinsa yadda ya kamata, ya ci gaba da ayyukan alkhairi da yake yi kamar yadda ya a baya ba, ya kamata su ja bakinsu su yi shiru. Ya kamata su bar maganan kawo crowd ko raba kan al'umma ko raba kan mutane a jihar Yobe. Wallahi tallahi Allah ba zai jarabce mu da shugaba marar imani ba. Allah ba zai jarabce mu da shugaba maci amana ba. Allah ba zai jarabce mu da shugaba ɓarawo ba. Allah ba zai jarabce mu da shugaban da baya son talaka ba, da ikon Allah. In su sun roƙi Allah nasa halak ne, me ya haramta namu in mu roƙi Allah? Don haka duk wanda baya kishin jihar Yobe, ba ma addu'ar Allah ya kawo shi kusa da ma jihar Yobe, balle har ya zo ce yana neman gwamna. Mu muna nan 100% muna jiran abin da Muhammad Gadaka zai faɗa, muna jiran abin da Ibrahim Gaidam zai faɗa, muna jiran abin da mai girma gwamna Honorable Mai Mala Buni Malam Aminu Kanan wannan zamani zai faɗa. Wannan shine aƙidar mu, wannan shine alƙiblar mu. Sannan akwai Honorable Isa Shatima Isa Amando, mutumin da man Nasiru ba dare ba rana kullum a cikin taimakon mutane yake akan mai girma gwamna. Mutane da dama za su zo su ce suna so su ga gwamna, zai ce meye matsalar, zai tare a aljifinsa da ƙarfinsa da iliminsa da ƙoƙarinsa. Duk abin da zai taɓa gwamna, Isa Amando baya ciki. Duk abin da zai kawo martaba mai girma gwamna akan gabe yake, ko nawa zai samu zai iya kashewa akan mai girma gwamna. Kullum yana cewa mai girma gwamna yayansa ne, dole zai yi duk abin da ya kamata ya yi, dole ya yi. Mai girma gwamna sauƙi amanar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaura masa. Isa Amando yana da amana, Isa Amando mutumin kirki ne. Mai girma gwamna duk abin da ya wa Isa Amando bai faɗi ba. Don haka muna kira da mai girma gwamna ya ci gaba da ƙara wa Isa Amando ƙarfin gwiwa, ya ci gaba da mara masa baya, ya ci gaba da riƙe mutanen da yake riƙewa wanda ba sa iya zuwa kusa da mai girma gwamna. Wannan shine abin da nake so na faɗa akan Isa Amando. Sa'an nan man Nasiru, muna addu'ar Allah ci gaba da haɗa kan shugabanninmu, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya.
Shike na Adamu Bura Potiskum, mun gode ƙwarai da gaske, sai mun samu dama mai wata zantawar a nan gaba insha Allah. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.